أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi na risala a insha Allah. Kuma wannan darasi shine darasi na huɗu, kuma ya yi daidai da ranar Laraba, wato 5 ga Sha'abana, hijira 1440 daidai, wanda ya daidai da 10 ga watan Abril, watan huɗu, wato 2019 insha Allah. Muna fatan Allah ya sa abin da za mu faɗa mu faɗi daidai, idan har kuskure ya samu a ciki muna fatan Allah shi yafe muna. Inda za mu ci gaba yau shine, in kun duba da kyau, wato ta'ala mun tsaya lam yazal bi jami'i sifatihi wa asma'ihi. Za mu tashi ta'ala. Ta'ala ya ɗaukaka, ai ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya ɗaukaka ɗaukaka mai girma, an takuna sifatuhu makhluqatan, sifofin shi su zama wato abin halitta. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira an takuna sifatuhu makhluqa. Allah ya ɗaukaka ɗaukaka mai girma, sifofin shi su zama an ya zama su zama wato an halicce su ne. Wa asma'uhu muhdasa, sunayen shi su zama fararri. A ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Kallama Allah Musa, Allah kallama Musa, wato yayi magana da Annabi Musa bi kalamihi, da maganar shi, allazi huwa sifatu zatihi, wanda wannan magana tashi siffa ce ta zatin shi, la khalqun min khalqihi, ba halitta ce ba daga halittun shi, wannan sauti nashi na magana. Wa tajalla lil jabali, kuma ya bayyana ga dutse, fasara dakkan, sai dutsen ya zama daddakakke, ya nike, ya zama gari, min jalalihi, saboda girman shi. Ku duba ya jama'a, ku kawo hankalinku. Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusul, wato annabawa a manzanni guda biyar wanda su ne suka yi sauran annahin manzannin daraja, wanda su kuma daga cikinsu manzon Allah shine maficin daraja duka. Yana cikin ulul azmi minar rusul. Allah yana magana da shi baki da baki, ya faɗi, Allah ya faɗi, Annabi Musa ya magana, Allah shi magana, Allah shi magana, Annabi Musa ya maida. Annabi Musa ya shi daɗin wannan magana ta Allah, daɗin ya kai mai karo, sai ya ga ina ma dai a ce Allah ya bayyana gare shi ya gane shi. Shine Allah ke ba mu labari a cikin Alkur'ani. Walamma ja'a Musa limiqatina, lokacin da Annabi Musa ya zo domin ya haɗu da mu insha Allah. Wa kallamahu rabbuhu, ubangijin shi yayi magana da shi. Musa ya ji daɗin maganar. Ƙala, sai Annabi Musa ya ce, rabbi, ya Ubangiji, arini anzur ilaik, ya Allah a nuna mini, a ba ni dama, ba ni dama in gane ka don in ƙara jin daɗi. Ƙala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, lan tarani, bai yiwa ka gane nan duniya ya Musa, ba shi yiwa ka gane ne nan duniya. Walakin zur ilal jabal, amma bari in gwada ma misali. Dubi wannan dutse da yake kusanka, wannan falalin dutse, sa ido i kallon shi. Fa in istaqarra makanahu, in dutsen nan ya tabbata inda yake bai yi komi ba, fa sawfa tarani, to da sannu zan bayyana ka gane ni. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, lokacin da ubangijin Musa ya bayyana ga wannan falalen dutse da aka kusa ga Musa, ja'alahu dakkan, yasa dutsen ya nike, ya daddake, ya roshe, ya lalace. Musa hankalin shi ya tashi, ya ji tsoro. Wa kharra Musa sa'iqa, Musa ya hwaɗi ya suma saboda ganin tashin hankali da hitinar niƙewan dutsen nan. Falamma afaqa, lokacin da Annabi Musa ya falka da suman da yayi, qala, Saboda yana ganin ka, yana ganin ya laifi saboda ya nemi ya ga Allah a duniya. Qala, sai Annabi Musa ce, subhanak, tsarki ya tabbatar maka ya Allah. Tubtu ilaika, na tuba gare ka ya Allah, na tuba da laihin da na yi na roki in gane ka a duniya. Wa ana awwalul mu'minina, ni ne farkon mu'mini, na yi imani ya Allah. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, ya Musa, ya kai Musa, in nistafaituka alan nasi, ai na zaɓe ka akan mutane, bi risalati, da manzanci na, na zaɓe ka na baka manzanci, wa bi kalami, kuma ina magana da kai mushafahatan ba tare da na aiko mala'ika ba. Ai wannan daraja ta isa, ba sai ka nemi gani na a duniya ba. Fa khudh ma ataituka, ka riƙe abin da na baka, shine ainihin littafin na baka, ka riƙe shi, ka riƙe shi riko mai ƙarfi. Wa kun mina shakirina, ka zama daga cikin masu godiya. Ai ba sai ka nemi gani na a duniya ba, gani na ana gani na, mu'mine suna gani na a duniya, a wato a lahira ba a duniya ba. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira, wasu huskoki suna masu haske, suna masu kallon ubangijinsu. Ka jira wannan lokaci, amma ba a duniya ba. To ku duba jama'a, wannan alkur'ani ne, amma sai mutum ƙazami, wawa, dakare, wai ya ce ya ga Allah nan duniya, yana riyawa wai ya ga Allah. Wannan wato rashin sanin Allah shi ya kawo wannan. To mu ba mamaki in mutum ya ce ya ga Allah, sai dai mu ce ba Allah ne ya gani ba, shaidan ne ya gani. Wanda duk ya ce ya ga Allah, to shaidan ne ya gani ba Allah ba. Saboda shaidan yana iya da hankalin ɗan adam ta kowane hali. In ka duba tarihin Abdulkadir Jailani, wata rana don ga rayuwar hakika rayuwar sunna yayi, amma an liƙa mai abubuwa bayan shi, amma ba shi matsayin Allah. Wani sun ka biyo bayan shi, wani sun ka ɓace, suna ganin cewa su ‘yan ɗariƙa shi ne, sun ba shi matsayin Allah, suna liƙa mai abubuwan sun kai matsayin Allah. Akwai wani mutum Kano ya rubuta littafi da Hausa, wai shi sai da Abdulkadiri, wai yana kallo aka yo sama, yana kallo aka yo ƙasa, yana aiki da kun fa yakun, Amirul Auliya yake tun azal, hadarar da ba mai ja da shi a ita. Wai kana a Kanon ka ko Katsina, zaman Bagadaza baya hana ya ganka ya shi ka ko a ina, shi da Abdulkadiri kenan ya zama Allah. Wai ba don kumyar sarkin shi ba, ba don kumyar Allah ba, da ya sayo aljanna gaba, mu shige ta a nan ba fargaba don girman Abdulkadiri. Wannan duka shirme ne da wasu sun kalika mai, amma haƙiƙanin rayuwa Sidi Abdulkadiri wato rayuwa ce ta sunna. Wata rana yana ainihin lazumi, yana istighfari cikin dare, cikin ɗaki mai duhu. In ka duba tarihin Abdulkadir za ka ga wannan ɗaki mai duhu, babu hitila, bai kunna hitila ba, cikin duhu yana ta istighfari, yana lazumi, yana roƙon Allah gafara. Sai ya ga ɗaki ya haske narai, kamar an sa hitila mai haske, ɗaki ya yi haske. Ya yi shu, ya tsaya shina mamaki. Sai ya sha an ce, ana rabbuk qad rafa'tu anka takalifa, ni ne Ubangijinka, daga yau na ɗauke ma duk wata wahala ta ibada, ka bar ibada kawai, gafara ta tabbata. Shi ko ya sani a cikin Alƙur'ani Allah madaukakin sarki ya ce, wa abu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta ma Ubangijinka sai mutuwa ta zo ma. Sai Abdul Qadir ya ce, anta shaytanun ikhsa anni, kai shaidan ne, tai ka bani wuri. Shikenan wan qalaban nuru dukhana, sai hasken nan ya rikice, ya birkice, ya koma hayaki, sai a cewa shaidan ya gudu. Abdulkadir ya gano shi. Saboda ka duk wanda ya shiga cikin ɗaki an ka hana mai abinci cikin duhu ya ga haske ya ce ya ga Allah, to ba Allah ne ya gani ba, shaidan ya gani, ya ga shaidan. Amma Allah kan ana ganin shi, amma lahira muminai na ƙwarai suna ganin shi. Saboda haka Annabi Musa yana cikin ulul azmi, amma ya nemi ya ga Allah bai gani ba. Dai Allah ya bayyana ga dutse, dutsen ya nike, Musa ya faɗi ya suma, ya tashi ya tuba ga Allah. Na'am, Allah ya fahimtar da mu ya samu gane addini. Wa annal qur'ana kalam Allah, lalle alqur'ani magana Allah ce, laysa bi makhluqin, ba abin halitta ba ne fa ya bida, wato bale ya halaka.
Wala sifatan lima khaluqin, ba wata siffa bace ta wani abin halitta, fayan fada bale shi ƙari, saboda halittu gaba ɗaya ranar wato za su ƙare gaba ɗaya, zan babu komi sai Allah. Kullu shay'in halikun illa wajha, duk komi zai halaka sai Allah kawai. A ƙarshe sannan kuma Allah ya sa ikon shetar da kowa yayi hukunci. Wal imanu bil qadari, sannan imani da ƙaddara, khairihi wa sharrihi, alhairi ya zo na ƙaddara ɗin ko sharri, duka mutum ya yi imani. Huluhi wa murrihi, mai daɗin shi da mai ɗacin shi. In wani musiba ta same ka, kasan daga Allah ne, wato kai haƙuri, Allah ya baka lada. In wani abin alhairi ka samu, ka gode ma Allah ya ƙara ma. Wani shakartum la azidannakum, in ka ba ku ni'ima kun ka gode, sai in ƙara muku insha Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato ashaban li amril mu'min, akwai al'amari, akwai mamaki ga al'amarin mu'mini. In asabahu darra'u shakara fa kana khairan la, in wata musiba ta same shi sai yayi haƙuri, sai abin ya zama alhairi gare. In yayi haƙuri sai Allah shi bashi lada. Wa in asabahu sarra, in ko abin farin ciki ya same shi, wato shakara fa kana khairan la, in ya zama ya samu abin alhairi sai ya gode ma Allah, sai abin ya zama alhairi gare, sai Allah ya kara mai. To saboda haka duk abin da ya samu dan adam wanda bai da kyau yayi hankuri ya san daga Allah ne, sai Allah ya bashi lada. Mai kyau ne ya samu sai ya gode ma Allah, sai Allah shi kara mai. Allah shi taimake mu. Shi yasa malam ya ce mutum yayi imani da kaddara khairihi, alhairi ne ka samu ka san daga Allah ne, ba mai iya azurta ka sai Allah. In Allah ya baka ba mai hana ma, in ya hana ma ba mai baka. Wa sharrihi, in wani sharri ne ya same ka, ka san daga Allah ne, ka yi haƙuri, sai Allah shi baka lada. Wato huluhi, abin mai daɗi ne ka samu, wa murrihi, ko mai ɗaci ne ya same ka, ka yi haƙuri. Wa kullu zalika, dukkan wannan, qad qaddarahu Allah, haƙiƙa Allah ya kaddara shi, rabbuna, Ubangijinmu. Duk abin da kaga ya same ka, to Allah ya riga ya kaddara, an rubuta ga lawul mahfuz. Wa maqadirul umuri biyadihi, wato kaddara al'amurra, faruwansu da rashin faruwansu yana ga hannun shi ne Allah madaukakin sarki. Wa masdaruha an qada'ihi, kuma tushen faruwan abubuwa yana faruwa ne daga hukuncin Allah, ya riga ya hukunta. Alima kulla shay'in, Allah ya san kowane abu, qabla kaunihi, kahin ya kasance. Fajara ala qadarihi, abin ya riga ya gudana ne bisa ga wanda Allah ya kaddara. La yakunu min ibadihi qawlun, babu wata magana da za ta kasance daga bayin shi, babu wani bawa wanda zai buɗe baki yayi wata magana kowace iri ce, wala amalin, ko yayi wani aiki kowane iri ne, ko mai kyau ne ko mara kyau, illa wa qad qadahu, sai Allah ya riga ya hukumta shi, Allah ya hukumta wannan abu ne ya faru. Wasa baka ilmuhu bihi, ilmin Allah ya riga ya gabata game da cewa wannan abin zai faru ga wannan bawa nashi, magana zai yi ko motsi ko wani aiki. Ala, ku saurara, ya alau man khalaqa, Allah ya san duk abin da ya halitta. Nan man lil uqala an sa ta wato ga masu hankali ne, amma nan an sa ta akan rinjaya ta shahi kowa da komi, da masu hankali da mara hankali. Allah ya san duk abin da ya halitta, ba wani wanda ɓoye a ce ya ɓoye wani wuri Allah bai san da shi ba. Wa huwa latifu, lalle shi mai tafsasawa ne ga bayan shi, alkhabiru, masani abin da afaki. Yudullu man yasha'u, Allah shi yake batar da wanda ya so ya bace, fa yakhzuluhu, ya tabar da shi, bi adalihi, da adalcin shi. In Allah ya bar da mutum ya bace, bawan shi ne, shi ya ga dama ya bar da shi, adalci ne yayi mai, bai zalunce shi ba, shi ya halice shi, wanda ya ga dama da shi duka sai yayi, ba mai cewa don mi. Wa yahdi man yasha'u, kuma yana shiryar da wanda ya so shiryarwa, fa yuwaffiquhu, ya sa ya dace, bi fadlihi, da falalashi. Saboda haka idan ka same kanka bisa shiriya, ka gode ma Allah, ba ƙoƙarin ka ba ne. Wanda a cikin bata, wato kai musu addu'a Allah shiryar da su, wato dibaran mutum ba ta iya sa ya samu shiriya, shiriya daga Allah ne. Shi yasa malamai suka gadi annabawa kira, a kira mutane daga bata su dawo su zo zuwa ga shiriya. Wanda ya karɓa alhamdulillah, wanda ya ƙi don kanshi. Fa kullum, da wanda Allah ya batar da wanda Allah ya shirye suwa, kowanne daga cikinsu muyassarun bi taysirihi, za a sauwaƙe mai hanyar bin. In shirya ce Allah shirya da shi, Allah zai sauwaƙe mai cikin rayuwar shi, ya yi ta bin shiryar nan cikin sauƙi. In bar da shi ne Allah ya yi, Zai yi ta bin batan nan shina ganin abu mai sauƙi, bin batan ba wani abu ba ne, bai ɗauke shi wani abu mai nauyi ba. Kowanne an sauwaƙe mai bin hanyar da Allah ya kaddara ya bi, sai ya bi zuwa ga abin da Allah an ka kaddara mai. Wanda a bisa shari'a ya bi, a sauwaƙe mai ya bi shari'a zuwa ga aljanna. Wanda a bisa ga bata sai a sauwaƙe mai aikata ɓanna ɗin, bai gani, bai shin nauyinta, bai ganin wahalarta, ya yi ta aikatawa har ya tai zuwa ga halaka. Allah ya tsare mu. Wannan duka daga Allah ne. Allah yana sauwaƙe maka hanyar bin abin da ya shirya da kai akan shi, ila ma sabaka, zuwa ga abin da ya riga ya min ilmihi, na ilimin shi, wa qadarihi, da kaddarawa shi. Ya riga ya kaddara wannan bawa nashi batacce ne, zai rayu bisa bata, zai tafi lahira akan bata. Wani kuma ya rayu akan bata din, sai rayuwar shi ta kusa, ya yi kusa rabuwa da rayuwar shi, Allah da ganin daman shi sai ya shiryar da shi ya mutu bisa ga shiriya. Ko kuma wato yana bisa ga shiriya, ya yi kusa mutuwa, Allah Maɗaukakin sarki ya nufe shi da cewa shaƙi ne, sai ya yi ridda, ya lalace, ya mutu bisa ga bata, ya tahi ya shiga abin da an kaddara mai zai shiga, kuma yadda hadisi na huɗu a cikin Arba'un Hadis ya tabbatar muna. Wato wa qadrihi, da qaddar min ilmihi, da na ilimin shi, wa qadrihi, da kaddarawa shi, min shaqiyin, na kasancewa shi bawan nan marashi arzikin lahira ne, au sa'idin, ko mai arzikin lahira ne. Na'am, nan za mu dakata. Muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu, amfani wanda suka saurara. Kuskuren da mun kai ciki Allah shi yahi muna, shi fahimtar da mu abin da mu gane ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.